Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ta Gyaru. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Zaune yake a falo ya sha gayu cikin wani yadi light blue. Ya yi kyau. A wani littafi yake ta calculation na kuɗin kasuwancinsa. Kwalliya ta na sha nima cikin wani wando fari tas da shi da wata t-shirt. A jikin rigar an yi manyan rubutu ƙatin-ƙatin na "I love you" a gaban rigar. Fitowa ne ina ƙamshi na wuce kicin, bi na yi da kallo har na haɗo mishi kofi na kawo mishi. "Thanks," ya furta tare da kallo na sama da ƙasa. Ya san shi ya zuba su a lefe, Fauzan ne ya kawo su da yawa daga US. Saboda ita ma Madina size ɗinmu ɗaya. A gefensa na zauna, abin da ban taɓa yi ba, na kwanta a doguwar kujerar da yake tare. Na ɗora kaina saman cinyarsa. Bai ce komai ba, ya ci gaba da rubutu. Hannu na sa ina wasa da botir ɗin rigarsa. Na ce, "Ya Abid, please ka kai ni gida na ga Abba da Mami kaji. Kairat har ta je gida." "Saboda Kairat ta je shine ke ma za ki yi gasa da ita ko?" "No, ba haka nake nufi ba." "To ni ba zan kai ki yanzu ba." Shiru ne masa, daga nan bacci ya sace ni. Washe gari da safe ƙarfe 8 ya shirin fita. Tun asuba na shirya mishi breakfast, bai yi zaton da safe zan yi mishi girki ba. Sai ko ya gani har wanka na yi na shirya cikin doguwar riga ta lace dark green. Zuba masa na yi ya ci ya ƙoshi, sannan ya koma ɗaki tare da sake brush ya fito. Tare muka fito da shi, na raka shi har mota tare da yi mishi addu'a a dawo lafiya. Kwana 2 tsakani Abid ya tsiri gwada ni. Sai ya sa kuɗi a cikin aljihun kayan wankinsa ya bani kala ɗaya ko biyu ya ce na wanke masa. Idan na cire kuɗin sai na mayar masa abinsa, na ce, "Kaga ka yi mantuwa." Shi bai yarda ba wai Allah shi bai yarda ba wai na shiryu, gwada ni yake yi ya ga na daina sata. Bayan na tsallake wannan sai ya koma kuma ko ina a bedroom ko falo sai ya zubar da kuɗi. Haka zan ɗauke na kai masa. Haka zan ɗauke na kai masa, ƙwandala ban taɓa taɓawa ba. Hakan ya sa ya canza salo, sai ya ajiye kuɗin kasuwar kamar 300,000 ko fin haka. Amma idan ya dawo ya ƙirga abinsa sai ya gansu daidai. Haka dai ya dinga yi har ya tabbatar na gyaru. Na ci kwalliya muna zaune da shi ba wanda ke magana a junanmu, muka ji ana buga ƙofa. Miƙewa ne da sauri zan buɗe, ya riƙo hannuna tare da zaunar da ni a kujera. Shi kuma ya miƙe ya tafi. Shi kuma ya je wajen ƙofar, buɗewa ya kaɗan ya ga Faruk ne. Ƙofar ya rufe ya ce, "Ina zuwa Faruk, je ki sa ƙaton hijab." Da sauri na miƙe na je na sanyo hijab har ƙasa sannan ya buɗe ƙofar. Faruk ya shigo da ashariya yana zagin Abid. "Wallahi ka raina min hankali, zan rama ne." Dariya kawai Abid ya yi suka tafa. Ni kuwa ina gaida shi na ga yana ta kallo na, sai na shige kicin tare da haɗo masa kayan snacks. Abid ya ji haushi da kishin irin kallon da abokinsa ke min. Gashi ya san tsohon saurayina ne. "Maza ka sha Faruk, dama ina son zan fita. Mu fita ka raka ni unguwa." Faruk bakin ciki ya fusata shi dan ya harbo jirgin Abid. Wannan ya nuna wa Faruk Abid son Rauda yake yi. Dama gashi tun ba a je ko ina ba ya fara kishi. Faruk a ransa ya ce, "Sai ka sakar min matata duk jarabarka." Faruk ne ya fara miƙewa ya ce, "Shikenan mu je." Abid ya miƙe zai tafi, na riƙe hannunsa ya tsaya tare da juyowa muna facing ɗin juna. Na ce, "Ina zuwa please." Da sauri na haura sama na dawo ɗauke da kum da man gashinsa. Na maza na sake sunkuyowa. "Ka yi min tsayi fa." Dariya ya kaɗan tare da duƙowa ya turo min gashin nasa. Na lakaci man na shafa masa na sake taje mashi shi sosai. Sannan na ɗauko takalmi na goge na saita masa a hanya. Ya saka, na sake juyowa da shi na gyara masa botin rigar sannan na ce, "Yi murmushi mu gani." Ba shiri ya yi dariya. Na ce, "To cukule." Ba shiri ko ya ɓata fuska ya sha kunu sosai, na ce, "Yauwa, haka za ka je ka dawo, kar ka sake a ga dariyarka, musamman mata, ba raini." Murmushi ya saki mai kyau sannan ya manna min kiss a goshi, abin da bai taɓa yi min ba. Ya ce, "Ki kula da kanki." A hankali na ce, "Shi kenan. Please Faruk, don Allah ka tuƙa min shi a hankali, kar ka jijjiga masa hanjin ciki da hanta, kar na ga ya dawo min a firgice please." A ɓoye Faruk idonsa ya yi jaje. Ya galla mana harara baki ɗaya.
Abid bai kula da Faruk ba, ya ce sai dare zan dawo, ki mun farfesun kifi. An gama, ranka ya daɗe. Okay, ya ce suka fita. Ni kuma na koma ɓangaren Umma kawai. Ina kallon Faruk suna gaisawa da Uwale mai aiki, wai ya santa, ta taɓa aiki a gidansu. Sun daɗe suna magana da Uwale a gefe. Abid yana cikin mota har ya gama suka tafi. Zuwan Faruk gidanmu da sati ɗaya Abid ya kai ni gida da daddare wajen su Umma da gidan su Aimana. Muka zaga sannan muka dawo gida abinmu. Shaƙuwarmu da Abid ya sa ya ce ki dawo ɗakina da kwana kin ji? Tsoro na ji na shiru. Ya ce ba abin da zan miki wallahi. Tunda ya rantse sai na yarda, na san akwai cika alƙawari. Bayan na yi wanka tare da shirin bacci sai na ɗauki bargo da fulona na shiga ɗakinsa. Yana shiga yana fitowa daga wanka ɗaure da tawul a ƙugunsa. A bakin gado na zauna ina ƙare mishi kallo. Garin shafa mai tawul ɗin ya faɗi ƙasa. Ko ido na ban rufe ba ya jawo abinsa da sauri. Yana jin kunya tare da dana sanin kira na ɗakinsa. Dariya na shaƙe da ita na dinga yi. Na ce ya Abid, ka gode wa Allah ni kaɗai na gani. Harara ya zuba min ya ce tafi ɗakinki. Kafaɗa na maƙale ina dariya na ce wai su dan wani gari wai shi zarewa. Dan ne dariyarsa ya kawai ya ɓata fuska. A zuciyarsa yana da na sani ya kira yarinya yanzu za ta zo ta raina shi. Sai da ya gama shirinsa tukunna ya zo ya kashe mana wuta, ya ja bargo ya kwanta, don ma kan na ga fuska na ƙara raina shi. Haka muka yi baccinmu. A kwana a tashi na cika wata 2 da aure. Tun ban saba da Abid ba yanzu har mun saba muna wasan soyayyarmu. Kuma kullum a ɗakinsa nake kwana. Mun saba da juna, kullum idan ba mu yi wasannin soyayya ma ba ma jin daɗi. Ni kaina ya koyar da ni abubuwa da dama wanda nake matuƙar ƙoƙari wajen yi masa. Muna hira tare da wasa da dariya sosai. A wannan lokacin Faruk yana yawan zuwa gidanmu, ganin yadda Abid ke nuna min kamar yana sona. Ni ma haka sai Faruk ya ƙara jin haushi. Sai ya tsiri sai dare sai ya zo ya ce Abid ya raka shi zance. Ba yanda Abid ya iya saboda yanda Faruk ya taimaka masa a rayuwa. Dole yake zuwa. Ni ma nakan yi haƙuri na danne zuciyata tunda na san komai. Wata rana Faruk har habaici yake min idan ya zo. Yau ma ƙarfe 7 mun yi sallar magariba ina kwance a jikin Abid. Faruk ya faɗo ba ko sallama ya shigo. Allah ya sa ina sanye da shadda ne riga doguwa. Abid ya ce ba sallama haka Faruk? Dariya Faruk ya ce wallahi na manta, ku yi haƙuri. Ka ganni Farida ce take nema na naje, ka san ita zan aura yanzu, na fasa auren zaɓin mama. Kuma ta haƙura ta ce na auri Farida. Ka san ni na fi son mace 'yar gidan girma, 'yar manya masu kuɗi wanda suka gaji arziki. Ƙwarya ta bi ƙwarya, amma 'yar talaka matsiyata me suka sani in ban da iya yi, cin amana, sace-sace da roƙon bala'i. Wasu iyayen ma za ka gani sai roƙo. Shi ya sa na ce ba ni ba talaka. Ni ma kuma da kuɗina ba talaka za ta aura ba. Duk kalaman Faruk na san da ni yake. Raina ya ɓaci sosai baƙin ciki. Raina ya ɓaci sosai. Na ji wani baƙin ciki da ban taɓa ji ba, idona ya yi jajir. Shi ma Abid maganar ta shige shi, ya san da ni yake. Ran Abid ya ɓaci ya ce Faruk ka kula da kalamanka, wallahi za mu ɓata har abada. Me na ce? Daga na ba ku labari? Murmushi ne na danne ɓacin raina na ce haba wani ku je. Daga ya ba da labari sai ka jawo shi, tashi ka raka shi. Na miƙe tsaye na kalli kan Faruk da wani sanƙonsa na murmushi. Na ce Allah ya biya mai sankon kuɗi na Anti Farida. Na mishi kallon up and down. Na ce gaskiya ne, kaga a haka kuma wasu talakawan sun fi ƙarfin mai kuɗi. Suke wasa da su kamar kura. A kashe musu kuɗi a banza su ci su ƙoshi, ƙarshe su ɗaga masa red card. Anti Farida ta iya zaɓe, na ga ƙoƙarinta da take son ka. Ai ka fi ƙarfinta, iya kanka kaɗai ya zame mata aiki. Wa ya ga ringim. Abid bai hana ni ba saboda ya san Faruk ne da laifi. Faruk ya ji haushi da na kushe shi. Abid ya ja shi suka fita. Bayan kwana 2 Abid ya ajiye kuɗi 500,000 a saman gado. Ni dai na san ba wanda ya shigo ɓangare na bare har ya shiga ɗakin Abid. Uwale ce kawai ta taya ni shara a falo da kicin. Da yamma Abid ya zo ƙirga kuɗi aka nemi 100,000 aka rasa. Sama ko ƙasa bai gani ba. Ina kicin ya kira ni, na je da fara'ata ban san me ke faruwa ba. Ransa a ɓace ya ce ina 100,000 a kuɗin nan da na ajiye. Na ce ban gane ba.
Mahaukacin mari kawai ya kwashe ni da shi wanda sai na durƙushe a ƙasa tare da sakin kuka. Na ce wallahi ban ɗauka ba. Na gyaru wallahi, ka san Allah ya shirye ni tun sanda ka yanka min hannayena na daina. Na rantse da Allah ba ni na ɗau kuɗin ba. Kuɗin ya kwasa ya watso min duka a jikina ya ce na tsani sata a duniya, na tsani ɓarawo a rayuwata. Kin san ko ƙwandala mutum ya ajiye aka ɗauka akwai zafi ko? Kaina na ɗaga ina kuka. Ya ce to tun kafin ranki ya ɓaci ki fito min da abina. Tunda na san tun farko ke ɓarauniya ce. Dama an ce mai hali baya fasawa. Na daɗe ina gwada ki, wato sai da kika bari na fara sakin jiki da ke za ki yi min haka ko? Kuɗin kin san na uban waye da za ki sata? Kuka na sake fashewa da shi na durƙusa da ƙafafuwana. Na ce wallahi na rantse da Allah na gyaru. Na gyara halayena tun daɗewa, ka yarda da ni. Ba ni na ɗau kuɗinka ba yaya Abid. Daga ni sai ke a gidan nan, ko mai aiki ba sa zuwa ɗakinmu. Uban waye zai ɗauka? Na baki minti 10 ki dawo min da kuɗina ko ki tafi gidanku kawai. Ni dan ba zan iya zama da mai sata ba. Kuka na saki da ƙarfi tare da riƙe rigarsa ina roƙonsa. Don Allah ka yi min rai. Wallahi ba ni na ɗauka ba. Ko na je gida Abba korata zai yi. Ya ce ban da yaji. Rigarsa ya fusge tare da ficewa daga ɓangaren baki ɗaya. Ga Umma ta tafi Kano wajen danginta za ta yi wata ɗaya. Ta huta. Na kira wayarta ba ta shiga. Haka na koma ɗakina na yi rubda ciki saman gado ina ta kuka. Girkin da ban ƙarasa ba kenan. Ganin kukan ba zai kai ni ba na yi alwala na fara nafila ina kuka ina roƙon Allah ya fitar da ni. Na daɗe sannan na koma kicin na girki tare da gyara dining ɗin. Ko da ya dawo gida ko kallo na bai yi ba bare abinci na. Haka muka kwana kuwa cikin ƙunci. Haka muka kwana cikin ƙunci a ɗakinsa. Washe gari ƙarfe 10 ya ce Raudat, ina aikin shara na juyo ya ce tafi gidanku sai na neme ki, na tsane ki, na tsani ganinki. Juyowa ne na ce ba zan tafi ba, ba inda zan je. Ba irin bala'in da bai yi ba amma na ƙi tafiya. Muna haka har kwana 2 baya ko kallo na. Na je gyara ɓangaren Umma tunda ba ta nan. Wajen dare ƙarfe 8 ina shigowa na ji ya ɗauke ni da mari. Ce shine baki ji ba ko? Na ajiye kuɗi a durowa kika sake ɗauka. Na rushe da kuka na kwanta a ƙasa ina ta birgima ina kuka na. 20,000 again ta sake ɓata. Ke tashi ki bar min gida, ai ba na ubanki ba ne. Cikin fushi na miƙe tunda ya haɗa har da ubana. Na haura sama ina hawaye na kwashi kayana kala 10 a akwati. Na fito ina hawaye na yafa mayafina. Na kalle shi ya buɗe min ƙofa ya ce out. Na ce hmm. Allah ya bayyana gaskiya, wallahi sai ka yi nadama. Kuma da izinin Allah ba za ka sake ganina a duniya ba. Kuma jikina da ka taɓa min ban yafe ba. Wani abu na yi jikin banza jikin wofi, jiki ba hali mai kyau. Me za a yi da jikinki? Na girgiza kai na ce a haka dai ka gani ka taɓa, kuma wata rana za ka neme ni yaro. Ka sa a ranka ehe. Abida kawai da kai. Me ka iya kamar mace? Da Allah ja can na wuce. Gidanka ɗin me ubana yana da shi. Fuhu na wuce. Na ce auren ƙaddara kawai. Ya ce ije ki na huta da sata. Sai ka zo kana na taimaka maka wata rana. Shi ma da ƙarfin ya ce Allah ya kiyaye wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Ina tafiya jikinsa sai ya ɗan yi mugun sanyi. Ya koma falo ya zauna tare da dafe kansa da ke sara mishi. Tunanina ya cika masa zuciya. Ni kuwa ina tafiya na fashe da wani uban kuka, haka na shiga Napep. Cikin Napep nake ta kuka, shi dai mai Napep bai ce komai ba har ya sauke ni a ƙofar gidanmu. Har sun rufe gida ga hadiri ya yi baƙi ƙirin za a yi ruwa. Na dinga buga gida ina kuka. Abba ne ya fito ya buɗe, yana gani na kafin na yi magana gabansa ya faɗi. Ya san akwai matsala. Tunaninsa saki na Abid ya yi. Abba ya ce Raudat ke ce? Na ce i Abba. Abba ya ce na san ba lafiya ba, shigo kawai. Ciki na shiga mami da Inno suka fara salati. Ina ta kuka Abba ya ce Raudat me ke faruwa? Ina kuka na ba su labarin satar kuɗin Abid har sau 2 da aka yi. Ba wanda ya yarda cewa ba ni na ɗauka ba. Mami baki ta taɓe tare da cewa ɗan halin naki kika yi a ɗakin miji ko? Dama kina yi, halinki ne Raudat, kowa ya san halinki. Sai ki dawo mu zauna da ke. Inno ce ta ce gaskiya Raudat kin ɓata wayanki. Na daina goya miki baya. Satar kayan miji? Hawaye na share wani yana sake bulbulowa. Na ce ku yarda da ni wallahi ba ni ba ce. Da a ce ba halinki ba ne sai mu yarda.
Amma tun da halinki ne wa zai yarda da ke? Kina ji kina gani zai aiko miki da takardar saki. Abba ya ce kin cuce ni. Ba zan yi miki baki ba amma duk aikin gidan nan ke za ki na yi. Tsinke babu mai taya ki, sai ki zo mu zauna tare. Ba ni da bakin magana tunda an ƙi yarda da ni, kawai na ja akwatina tare da shigewa ɗakinmu da na same shi kuwa a gyare. Alwala na yi sai da na raba dare ina sallah sannan na kwanta. Ko bacci ban iya yi ba, da asuba ina yin sallah na gama azkar. Ina addu'a Allah ya fitar da ni ya bayyana gaskiya. Inno ce ta shigo ɗakin ta ce to ki fito ki fara aikin safe. Ba musu na fita na ɗora ruwa. Inno ta ce mu yanzu koko da marmari muke shan sa. Shayi muke yi, sai ki dafa shayi. Haka ni na yi abincin karin safe, na yi shara, wanke-wanke, mofin, sannan mami ta kawo wankin ta. Na Inno da na Abba masu yawa. Ba musu na karɓa na zauna ina ta yi, idan na tuno Abid da kuma mugun sansa da ya kama ni sai na fashe da kuka. A yau dukkan su Aimana 'yan uwana sun samu labarin mijina ya koro ni na yi sata. Inno ce ta ba su labari a waya. Dukkansu cewa suka yi zan aikata, dama halina ne. Na yi nadamar halayena da na aikata a baya. Gashi yanzu babu mai cewa ba halina ba ne. Na rasa wanda zai bani shaida ya amince da na gyara halayena. Tur da abin da na aikata a baya. Da a ce na duba gaba, da hakan bata faru ba. Addu'a nake yi ba dare ba rana Allah ya bayyana gaskiya ya fitar da ni. Ga tsananin son Abid da ke nukurkusar zuciyata. Wannan yasa nake addu'a Allah ya sa kar Abid ya sake ni. Abid kuwa tun da na bar gidan ko bacci kasa yi ya sai tunani ya yake. Gashi ya yi tsananin kamuwa da ƙaunata. Kullum baya baccin kirki, gashi ya saba da girki na da yanda nake da tsafta gida ko ina yana ƙamshi. Yanda nake bashi kulawa da kwalliyata. Ya damu sosai, abin ya gama tsaya masa a rai, hakan yasa ya rasa sukuni. Hankalinsa ya tashi ya gigice. Sannan bai tsaya ya yi bincike ba ya kore ni. Umma idan ta ji ya kori zaɓinta lokacin da bata nan ya san sai ya sha mugun faɗa. Sannan bai sanar mata ba. Kuma aure wata 2 kacal abin ya dame shi. Kwana na 3 a gida Abid ya kira Umma a waya, Allah ya sa ta ɗaga. Bayan sun gaisa ya sanar mata da komai da abin da ya faru. Umma ta dinga faɗa ta ce wallahi kafin na dawo ka je ka dawo da ita tun wuri. Abid ya nisa tare da sanarwa Umma tun satar farko da na taɓa yi masa ina budurwa. Umma ta ce ƙuruciya ce kuma ina tabbatar maka Raudat ba za ta yi sata yanzu ba. Halinta ai ta canja ta gyaru ba irin da ba ce. Ko ma mene na faɗa maka ka dawo da ita. Wane irin cin mutunci kai wa iyayenta a baka amma ƙarshe abin da za ka yi musu kenan. Haƙuri Abid ya ba wa Umma da cewar yau zai je ya dawo da ni zuwa dare. Ni kuwa ina gida wajen magariba mami ta kwaɗa min mari akan na ce na gaji da aiki a bari na huta. Wahala da zagi ta ishe ni, hakan ya sa na haɗa akwatina na fito. Ina kuka. Mami ta ce ya fiye miki gwara ki koma ɗakin mijinki. A nan ubanki za ki ce. Inno ta ce shu'uma ta ji wuya, wa ya sani ma ko ba shi ne ya koro ta ba, kawai satar ta yi ta gudu. Abba ya ce gidana ba gidan ayo yaji ba ne. Sai da na je bakin ƙofa na ce ana so dai iyaye idan 'yarsu ta kawo kuka ko ƙara a dinga tsayawa ana bincike. Abba ya suri bulala ya biyo ni da ita. Na gudu da akwatina na shiga napep. Murna suka dinga yi tunaninsu gidan Abid zan koma. Ina kuka mai adaidaita bai san ina zan je ba ya ce Hajiya na ganki da akwati ko tasha zaki? I kawai na ce kai ni tasha. Ai kuwa ya kai ni tasha. A mota na ji ana cewa Katsina Katsina. Na rasa ina zan je, kawai na shiga motar abina sai mota ta tashi cikin kuɗin sadaki na na biya. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.